Ma yakunu al-abdu min rabbih, inda bawa ya fi kusa da ubangijinsa, wa huwa sajidin, shine a lokacin da yake cikin sujuda. Shi yasa Annabi ya ce ku dage da yawan addu'a a cikin wa? A cikin sujuda, domin a nan ne Allah yake jin kokin bayansa. Yasa annabawa ko matsalar me suka samu, faɗi suke su sujuda su gaya ma Allah. Shi yasa a lokaci guda wajaje biyu, wato sujuda da tahiya, a nan ne ake roƙon Allah a cikin sallah. Banda wajajen ba a roƙon Allah cikin sallah komai, sai sauran kawai zikirori. Shi cikin sujuda idan ka ce subhana rabbiyal a'la, ka kammala wannan. Ina maka maganan cewa idan kai kaɗai kake sallah misali, tunda kila limamin ko ba zai bari ka iya wannan jawabin ba, wannan addu'an ba za ka iya yin shi ba gaba ɗaya, tunda limamin ku bai jimawa. Ka ji wani ma yana cewa liman, liman baka daɗewa mu yi addu'a. Wai yana ba liman complain, ya kamata a ɗan riƙa daɗewa ba ɗan riƙa yin addu'a. A to wannan ai kai ta shafa, shi bai shafe shi ba. Kai ka je kai ta ka kirkira lafiya kai ta yi, ba sai ka daɗe iya daɗewan ka ba. Ba za ka kwana ne cikin sujuda, sai ka kwana kai ta fama. Amma yanzu ana saboda kai sai a riƙe mutane ko kuwa jama'a. A wannan sujudar akwai addu'o'i da in kana da su na buƙata sai ka yi. Bayan ka gama addu'an wa? Bayan ka gama addu'o'inka na wanda aka ce ka yi, irin subhana rabbiyal a'la, idan ka gama, to idan akwai wasu bukatu da kake cikin sujudan sai ka gaya ma Allah. Allah yana sauraron bayi kuma yana karɓa. Na biyu shine lokacin da kake tahiya. Annabi ya ce duk wanda ya yi tahiya ya kammala sai ya salatin manzo Allah. Idan mutum ya salatin manzo Allah sai ya kuma addu'a, ita ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Idan mutum ya kammala wannan baki ɗaya, to sai Annabi ya ce sannan sai ya zaɓo wani addu'a ta buƙatansa ta karan kansa sai ya yi. Wataƙila kana neman wani kujera ne na mulki, sai ka sa addu'anka a wajen. Wataƙila kana neman promotion ne a wajen aiki, sai ka sa. Wataƙila ko aikin kake nema, a nan cikin tahiyyar sai ka sa addu'ar cewa kaza nake nema, Allah ka bani, sai ka sallama sallanka. A galibi yan aidar da sallah ba wata addu'a da ake yi sai azkar kawai malam, domin duk wasu addu'o'inka ka gama su a cikin wa? A cikin sallanka, domin a nan ne yafi muhimmanci, ba a wajen sallah ba. Amma idan a wajen sallah ne shi kuma, in ka gama azkar ɗinka da kake kakaf, sai ka ɗan so ka yi ɗauki Allah wani buƙata, ba laifi ka koma gefe ka ɗan yi salatin Annabi, ka ɗan yi wasu ɗan zikirori, kai ka ɗaga hannu sai ka roƙi Allah. Shi kuma wannan ɗaga hannun a roƙi Allah, shi kuma mahimmancinsa wajen karɓa, to shi kuma a lokacin mahimmancinsa shi ne kafin ka sauke hannun Allah ya biya buƙata. Shi ne kamar yadda ya zo cikin hadisin manzala yake cewa idan bawa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, Allah yana jin kunyan bawan ya sauke hannu Allah bai biya mai bukatan ba. To sai kuma yanzu akwai lokuta, wurare da ake yin addu'a da kuma lokuta da ake yin addu'a. Tunda anan ya kawo jawabi game da abin da ya shafi mutum ya fi kusa da Ubangiji a lokacin da yake sujuda. To shi sujuda ɗaya ne daga cikin gurare da ake roƙon Allah, sai kuma dacewa da lokutan roƙon Allah. Wasu lokuta ake roƙon Allah? Lokutan da ake roƙon Allah sun kai kamar guda shida, wanda in kana so sharply addu'an ka ya ansu, sai ka kintaci wannan lokaci. Wasu lokuta ne? Lokaci na farko shine lokacin da ake ruwan sama. Idan ana zuba ruwan sama, to daga hannu ka addu'a, Allah yana karɓa. An gane ai? Kana neman wasu 'yan 500,000 a wajen Allah, to daga hannu a lokacin kai ka gaya ma Allah, Allah 500,000 ne, kuma na san wannan ba komai ba ne a wajen ka, Allah sai baka. Lokaci na ɗaya kenan, ana zuba ruwan sama. Lokaci na biyu da ake yin addu'a shine bayan ranar Juma'a, bayan sallar la'asar. Shi ma ka keɓe kai addu'a, Allah yana karɓa. Domin Annabi ya ce akwai wani rana a rana, Annabi ya ce ranar Juma'a akwai wani lokaci da Allah yake karɓan addu'an bayansa. Malamai suka ce shine lokacin bayan sallar la'asar, lokacin sallar la'asar, ko lokacin sallar la'asar ko bayan sallar la'asar ya yi addu'a, Allah zai karɓa.
Sai ka zo masallaci da wuri a yi la'asar da kai, ko kuma ka zo ana kiran sallah sai ka shigo masallaci. Kaga ma sai ka zo ka tadda wasu ƙarin me ƙarin nafilfili. Waje na uku, da lokacin da ladan ya kira sallah kafin a tada iƙama, to shi ma lokaci ne na karɓan addu'a. Da yawa mutane suna missing din wannan abubuwa. Kawai ladan na gama kiran sallah, kana ta Allahumma rabba hazi da'wati tamma wa salatul qa'ima, ka gama, raditu billahi rabba wa islam, ka gama wannan, sai ka daga hannu. Sai ka wasu sai suka jahilci addu'a tsakanin iqama dawa da kiran sallah. Shi wai ba zai yi addu'a ba sai an fara kari qamatin sallah, sai ka je haka. Wai daidai lokacin da ake iqama za a kabbara, shi kuma sai ka ji yayi haka. Wai a daidai lokacin da ke sahun ba ana tare wai shi ya ɗauka cewa lokacin da ake iqaman ne, kuskure ne. A'a, tsakanin kiran sallah da iqama annabi ya ce ba lokacin da ake wa ba, lokacin da ake iqama ba. Da haka mutane da yawa zai gansu ya ga lokacin da ake iqama ba addu'a. Wannan wata bid'a kake kiro. To shine lokaci na nawa? Lokaci na uku ko? Lokaci na huɗu da ake yin addu'a Allah ya karɓa shine lokacin da kake kan hanya za ka yi tafiya. Lokacin da kake kan hanya za ka yi tafiya, to a lokacin shi kuma Allah yana karɓan addu'a. An bayyanta? Amma ya zama tafiyar ba ta saban Allah ba, tafiya ce ta biyayya ga Allah. Kila za ka je ziyara, za ka je ɗaura aure, za ka je zumunci. To wannan lokacin in kana cikin mota sai ka daga hannu, ko kana cikin jirgi sai ka daga hannu, ya Allah ga buƙata kaza ina da shi, sai ka Allah ka amsa mu. Wannan lokaci na nawa kenan? Eh, na huɗu. Lokaci na biyar, a na huɗu ne. Lokaci na biyar, ko so kuke a rage ne? Lokaci na biyar shine lokacin da zaka taya cikin dare, 1/3 na dare, misalin ƙarfe 3 na dare ko 2:30 misali, ka yi sallah ka zuba addu'o'inka, lokacin Allah na karɓa addu'a, lokaci mafi tsada kenan. Domin ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana saukowa sama na ɗaya yana cewa wa yake da buƙata an biya masa, wa yake son mata an bashi, ko kuwa wa yake son ƙarin aure in ƙara masa, waye mata shi ta sa shi a gaba, ko kuwa a kawo masa sauƙi, waye yake neman jari a bashi, wa ke neman gafara a bashi, wa ke neman haihuwa a bashi. A wannan lokacin sai kada hannu ka gaya ma Allah, sai Allah ya karɓa. Kun gane karatun? Wannan shine lokaci na nawa? Lokaci na shida, lokacin da zakara ya cara. An gane? In ka ji zakara ya yi cara, to daga hannu ka yi addu'a. Allah yana karɓa addu'a lokacin. Ku ɗauki alkhairi.
Yana lokacin biya shi da gaske ne.
Da gaske ne, hadisi ne ga manzo Allah. Annabi ya ce zakara idan yi cara mala'iku ya gani, ku roki Allah alkhairi, in ji manzo Allah. Ya ce kuma idan kun ga jaki ya yi kuka, ku roki Allah tsari dan shedan ya gani. Ai ka ji kuka ba ya ba daɗi ko? Wayannan bonus ba nake baku. Ku gane? Bonus nake baku saboda na ga wasu da dama za ga ana ta fa ana ta yi, yana ta addu'a kuma ba ma lokacin da ya dace ba. Yana ta roƙon Allah kuma Allah ya ki sauraron sa saboda bai dace da lokutan da ya kamata Allah ya saurare shi ba. To wa'innan lokutan duk wanda ya dace da su wajen addu'a, to ana sa addu'ansa ya zama karbabbe. Sai abu na ƙarshe da za ku kula da shi shine ladabi wajen iya addu'a. In kana addu'a ba ladabi, ba ruwa Allah da kai. Zai iya yiwuwa kafi wani kusanci da Allah, amma shi ya fi ka iya ladabi wajen roƙo, to sai Allah ya bashi ya hana ka. Ka sa akwai wanda da ya zo kawai shi kamar ya ba ma Allah ajiya ne. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah magi yayi tsada a kasuwa, bani kuɗin siya, Allah kaza, Allah kaza. Ba wani salo da wata hikima, haka kawai dare take ce Allah ya bashi. Kuma ko sarkin garin ku ne in ka je kana nema a wajen sa, ai ba haka kake ba. Sai ka je kana ranka shi daɗe, sun kuye mazgaye, Allah ya sa kai shekaru irin shekarun dabino, ko ba gaba, Allah ya ƙara lafiya. Daga nan sai ka ce to ranka shi daɗe, mata na ne ta yau da amma na zo ne dan gaya maka. Shi ba kai tsaye ka jara ba, na zo ne in gaya maka an samu karuwa. Ba haka ba? Sai ranka shi daɗe, sai sa hannu a jiya ta to ga wannan. To.
To za ka iya masarkin garin ku haka, kai Ubangiji ne za ka zo ka bashi karan tsaye ka ce ko ya baka saboda ka bashi ajiya. Amma idan za ka roki Allah, ka yi ladabi, ka fara da kwarzanta Allah. Shi yasa ake so duk wanda zai addu'a sai karanta Fatiha, da ita ce mafi girman yabo da zaka ma Allah. Domin alhamdulillahi rabbil alamin arrahman yabo ne ga Allah. Ka kammala sai ka hada da salatin manzo Allah, ka zuba ma annabi salati, ka ce to Allah dai, Allah ka sani na sani, ko ba ka ba? Allah ka sani na sani, ko ba haka ba? Boye ɓoye matsala ce ta kawo ne. Allah, Allah ka sani na sani. To kaga yanzu wannan Allah ya sani ka sani, to kana so ka tabbatar da cewa Allah ya san bukatunka kenan. Yanzu kawai so kake ka dai dan baibaita a bayan Allah ya fi ka sani. Ka san wani jahili wai shi tunanin shi wai tunda Allah ya san bukatun shi ba sai ya roki Allah ba, ai Allah ya san yana da buƙata tunda Allah ya sa abin da ke cikin zuciyar bayi. To Allah dai kai ka min kaza, na gode. Kaza ma wancan abu kaza kai ka min, ranan ma da ka ban abu kaza ba ma roka ba ka bani, ko kuwa kai ka min kaza, kai ka min kaza, Allah na gode. To tunda dai ka min wayancan, ni na san wannan ba zai gagare ka ba Allah, kuma wannan ba komai ba ne a wajen ka ya Allah. Ha, wannan ba yabo ba ne? Kaga sai daga fara da gode masa kan ni'imomin dawa ya maka, kana lissafa kana ce Allah kai kamun kaza na gode, Allah kai kamun kaza na gode, kai ka bani kaza na gode, har da ma wanda ba roƙa ba ka bani na gode. To Allah wannan dai na san ba zai gagare ka ba, kuma na san ba za ka kunyata ni ba. Allah ba ni kaza. Shikenan sai ka rufe da salatin manzo Allah. Ka je gida kai bacci mana za ka ga buƙata. To amma me a kiyaye wani abu mai suna gaggawa, domin Allah baya karɓan addu'an mai gaggawa. Annabi ya ce duk wanda ya addu'a ya sa gaggawa a cikin Allah baya karɓa. Kawai ka yi kamantar da shi, kamantar da lamarin, kawai ka ci gaba da harkokinka. Sannan kuma ba a addu'a ana yi ana shakka, kana cewa to Allah dai jiya na roƙe ka baka ban ba, to ko yau gashi na sake dawowa, to mun dai ta addu'an dai ba mu samu ba, ba dai bari mu ci gaba. Yanzu wanda akwai yaƙini a kuma annabi ya ce udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah a lokacin kuna masu yaƙinin cewa an karɓa. Kawai da kai ka ce aha ba shikenan, ai tunda ta je wajen Allah magana ya kare, kana da yaƙinin an karɓa. To sai ka ga akwai addu'an da zaka yi ta sai bayan shekara 10 ka ga Allah ya baka abin, ka ma manta sai bayan shekara 10. Lokaci kawai sai dai ga Allah na ta an toyo maka sai ka rasa, kuma lokacin ma da ka ban mayan addu'an, ashe tun wancan shekara 2 da kai ne Allah ya ce an karɓa amma ba a baka ba sai bayan shekara 2. Wato Allah yana yin abin ne da hikima. Akwai lokacin da yakan jinkirta baka abin saboda bai dace ya baka a wannan lokacin ba, ko kuwa dan wata kila lokacin baka da hidima da yawa, in aka baka fataka zaka ta ka ta shirita. Sai Allah ya bari sai da hidima ya zo da yawa ka rasa yadda zaka yi, ko ba kwa samu kanka wanda yanayi, sai kaga taimakon Allah ya zo afwajan afwajan, ko ba haka ba? To a wannan yanayi to Allah yakan baka ne saboda wata addu'a da ka yi ta tuntan Allah ya karɓa sai ya rataye ta dan ya baka a lokacin da ya dace da kai. Da akwai lokacin musamman angwaye wanda za su yi aure, sai ta zo ta tsiye mishi ta makale gaba ɗaya, komai ya bushe kuma ga kaya ba a gama ba. Da Allah ya tashi hikima sai ka ji an toyo masa, ko sai ka ji komai an yi har da rara ma. Wannan bai ba hikima ce bace ta Allah, wata addu'a ce kai kai sai Allah ya ce bari mu bari lokacin da ya dace mu baka. Allah ta'ala ka datar da mu. Na gama baku wannan bonus din, kowa ya je kiyaye. In za ka yi addu'a ka san wani irin addu'a za ka yi. Yana daga cikin dalilin da yasa Allah baya karɓa addu'o'in mu, daga ciki akwai rashin ladabi, daga ciki akwai shakka, daga ciki akwai gaggawa. Wannan abubuwa guda uku idan mutum ya sa su cikin addu'a, kowa ya fi kowa iya naci, Allah ba zai bashi ba. Sannan ka dinga nacewa, in kai yau ka ci gaba da yi, shi Allah ya fi so ka nace. Akwai lokacin da Allah yakan hana ka abu saboda ya san in ya baka zaka daina yin addu'a, shi kuma yana so ka ci gaba da yi. Ba a so in Allah ya baka abu ka daina addu'a, shi sa Allah lokaci sai ya hana ka. To da zaran an baka to ba za ka sake yi ba. Kuma so ake ko an baka ka ci gaba da yi. Ha, ka ce Allah ba na miliyan da ya zai baka, to sai Allah to na miliyan 2 kuma yanzu nake kara buƙata, ka ci gaba da yi. Ko ba ka ba ƙari, kar ka yi shiru, ka ci gaba.